Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yawan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu hada na ma'aikatansu daban-daban, inda jam'iyyun adawa sukan zo su ma su sayi lokacin domin bayyana nasu tsokacin akan ita gwamnati, wato ita jam'iyya mai mulki, domin da yadda take gudanar da harkokinta da dai makamantansu. Mukan gayyato masana daban-daban da suke da gogewa kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum da dai sauransu. Inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amuran siyasa. Honorable, barka da shigowa.
Yawa, barka Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu kalli kafin mu tsunduma cikin shirin namu ga dangaren, domin maudu'in namu za mu tattauna akan zaman kotun da aka yi jiya na batun ɗaukar ƙara, a inda aka zauna aka kuma bayyana cewar yanzu wanne za a ɗauka, ga wannan ga wannan da dai makamantansu. Amma mu kalli yadda ita jam'iyyar APC take gudanar da mulkinta zuwa yanzu da kuma abubuwan na ɗaya da ɗaya mukamai da ake tayin su ba ƙaƙƙautawa. Shin kana ganin cewar haka ɗin wani 'yar manuniya ce da take ganin cewar yanzu kawai irin sun ma manta da batun maganar shari'a, kawai sun ci gaba da harkokinsu, suna ganin cewar ai ƙarfin hujjojin da suke da shi wannan shi zai ba su daman cewar dama su suka yi nasara kuma ba su da wani shayi, don haka ko ina ma aje?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko game da naɗe-naɗen da su gwamnati ke yi da ba sa kallon abin da ke zai wakana game da shari'ar da suke gan. Kasan ita shari'a yawanci sabanin hankali ne.
Na'am.
Abin da kake tunani sai ka ga ba shi ba ne ba. So kuma mun san manaƙisoshin da suka riga suka shirya suka ajiye a ƙasa.
To.
Eh, zai iya yiwuwa suna ganin cewa sun riga sun gama shirin abun nan ɗinsu cewa ba za a cire su ba. Shi yasa suke ta wannan muƙame-muƙamen nasu marasa amfani ma. Wayansu muƙamin da suke yi ma ga sunan dai kawai.
Na'am.
Kuma in ka duba dama ai in ka duba lauyi alƙalan da suka san abin da suke yi, ai duka duk wanda aka saka sunan shi fita yake cewa ba zai iya ba. Sakamakon saboda in ya sa kansa a cikin wannan abin nan ɗin shari'an, to ya ɓata wa kansa rayuwarsa gabaki ɗaya. Saboda gaskiya ce ga ta nan an ganta.
Na'am.
Constitution, tsarin dokar ƙasa, ta riga ta ba da wannan abu cewa duk wanda aka kama da wannan abu to automatically dole a cire shi.
Na'am.
To gashi nan an gani an tabbatar. Ina ganin ko shekaran jiya akwai wanda ya aje kafin jiyan, shekaran jiya akwai wanda ya ce ba zai yi ba, a cire sunan shi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ai tun ba yau ba ya kamata a ce an fara zaman, amma duk wanda aka ayyana aka faɗi sunan shi yana waje kaza sai ya ce shi baya nan, ba zai yi ba, saboda yana tsoron shekarun da ya yi yana bauta wannan abin nan din
Shekarun da ya dai.
harkan alƙalanci. Ya kamata a ce ya kai peak ɗin da in zai ajiye aiki ya ajiye aiki a cikin mutunci da mutuntawa, wanda duniya za ta kalle shi akan mutumin da ya yi abin nan. To in ka duba sai ka ga aka tsinto waɗansu mutanen mu ma na arewa su suka fi yawa a cikin abin nan ɗin shari'a.
Ƙwarai da gaske.
Saboda su kuma in yan kudun sun gudu, so bari a sa yan arewan, saboda su daman ba su da, ba zan ce ko in ce ba su da kishin kansu.
Na'am.
In suna da kishin kansu kuma sun san makomansu, sun san illan da zai musu, bai kamata a ce su ma sai su fice.
Da su ma sai su guje. Na'am.
Sai su ce su ma ba su iya ba. Saboda gaskiya ce ga ta nan a buɗe.
To Honorable, idan kowa ya guje ma shari'a din, to waye zai shari'a kuma me makomar ƙasar?
Eh, ai gaskiya ce, kowa ya san gaskiyan. To in aka jajjanye haka, to daga baya za a zo a zauna, su yi su alƙalin za su zauna.
Eh.
Za su ce to mun tabbatar da wannan abun gaskiya ne. Kai me yasa kake gudu? Kai me yasa kake gudu? Gaskiya ina tsoro ne kada in ɓata wa kariyata.
Kowa a jina shi.
Na zo ƙarshen da zan yi ritaya, in na je na faɗi ƙaryan da ba shi ba ne ba, to na kashe abin nan ɗina, kariya ta gaba ɗaya.
Na'am. Na ɓata tarihin rayuwata.
Duk shekarun da ka yi ka ɓata su a cikin minti 5.
Na'am. Na'am.
To amma kuma yi a ajiyan an jiyo shi John Okoro, ɗaya daga cikinsu, yana magana cewar an gabatar da wato shaidu guda biyu. Wannan yana tabbatar da sahihancin takaddun makarantar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wannan kuma yana korewa, yana ganin cewar wato abu ne wanda yake akwai zarge-zarge akan waɗannan takaddu. Yana tambaya, to wanne za a ɗauka?
Ah, to ai in ka duba da wanda shi bannan counsel ɗin mai girma Wazirin Adamawa suka je suka samu, shi yake nuna cewa gaskiya al'amari cewa wannan da ake cewa zargin da suke yi ba ma zargi ba ne ba, tunda an tabbatar musu shi rijistaran har rantsuwa ya yi ya tabbatar da cewa rijistar makarantar ba ya tabbatar da cewa wannan abu da aka yi ba su ba shi ne ba. Sunan wanda ke kan wajen Bola Adekunle Tinubu. To ban san inda Ahmed ya shigo ba. In shi ne Adekunle kuma da fiskan mace akan wannan takaddu, to shi ne abin da ban mu sani ba. Da mace ne shi, daga baya ya rikida ya dawo namiji, to shi ne har yanzu ba mu fahimta ba. Ai abu ne gashi nan rubuce, kuma gashi an ba a san an faɗa. Mace ce ta yi makarantar nan a wannan lokacin, kuma abin da ya ce ya karanta a su rekod ɗinsu ba ma abin da aka karanta ba kenan.
Na'am.
Yana da bambanci da abin da ya ce a karanta a makarantar. So kaga abu ne guda biyu, wanda guda uku ma. Na farko takarda.
Na'am.
Na biyu jinsi.
Na uku suna.
Na uku suna. To kaga abun nan su kaɗai ya sun wadatar da duk abin da ya kamata a yi in dai gaskiya da adalci da kuma kotun ta san abin da suke da su, alƙalan suna da kishin kansu da zuri'arsu da kuma ba sa so abin da zai gurɓatar da zuri'arsu gabaki ɗaya. Don wannan abu ne da ya kamata, dama ana zargin kotu ta shiga cikin almundahanan siyasa, ta zama dumu-dumu. To wanzu lokaci ne da ya kamata a ce su wanke kansu, su fitar da kansu a idon duniya, a tabbatar musu cewa su mutane ne na kirki, kama ba kamar yadda ake ganin su ba.
Na'am, amma honorable, akwai maslahan da ake ganin cewa su za su iya dubawa cewar idan suka ce yau za su tsige wannan shugaban kasa din, me zai iya biyo baya dangane da abubuwan? Akwai maslaha da irin za su iya duba irin wannan abubuwan, sannan kuma su dubi maslahan cewar idan aka bar wannan shugaban kasa me zai iya faruwa. Ba ha ganin irin ƙurar da za ta iya tasowa bayan cewar misali an tsige wannan, muƙaddara duk zarge-zargen nan da ake ta yi sun tabbata misali, sannan kuma a zo a wannan a duba ɓangaren da idan cewar idan wayancan ba su ci ba, to me zai faru idan ba a ba wayannan ba? Ba ha ganin cewar maslaha din watakila idan aka bar abin haka ana ganin za a yi fi za a iya samun zaman lafiya?
Eh to kowanne al'amari da ka sani akwai maslaha da ake yi.
Na'am.
Amma maslahan da ake nema shine ba wai wajen ba da takardu marasa gaskiya ba a wajen abu ba.
Inganci ba. Na'am.
Saboda kaman a cikin sata ma yana daga cikin na ɗaya a ɓangaren laifuffuka.
Ƙwarai.
In ka duba maslaha da za a duba shine me yasa ka manta akwai ministan Buhari, Kemi, ministan kuɗi.
Na'am. Na'am.
Ita zarginta da aka yi ma ba ta yi bautan ƙasa ba ne ba.
Ƙwarai da gaske, akan bautan ƙasa ne kawai.
Akan bautan ƙasa ne kaɗai, takardar bautan ƙasa, ba ma wai ba ta yi karatu ba fa. Ba ta zo ta yi bautan ƙasan ba ne ba. Tana can dama ya baturiya ce. Abin ya ci ta.
Na'am, ga shugaban majalisa daga jihar Kano, Buhari Yusuf.
A lokacin farkon da demokradiyya, lokacin Obasanjo. An yi wannan. To shin su wa'annan ba su da galihu ne, ko kuma mu 'yan arewa ba mu da hankali ne da mu abin ya ci mu, ya taɓa cin mu, mu kuma yanzu kuma sai mu sake marawa don su 'yan kudu ne, sai mu mara musu baya don son rai da rashin hankalinmu?
Na'am.
Ya kamata mu kasance in sai a yi balancing.
To.
Wancan an kama shi da lokaci kaza da takardun boge, an sallame shi. Har yanzu ka sake jinsa, an kashe mai kariyansa kenan, ya mutu. In yana raye ma baka jin shi, ba ya shiga harkar siyasa, ba ɗuriyarsa. To shin wa'annan su ma wanda daman ana zarge-zargen su tun ba yau ba, shi yasa suke lissafa sunaye, ka ga mutum ɗaya da suna biyar, shida, bakwai, mutum ɗaya.
Na'am.
A wace dalili? Shi yasa tun ba yau ba mu mun sani cewa akwai wasu suna gadon takardun makaranta.
Suna da gadon takardun makaranta.
To.
Yayanka zai iya baka takardun makaranta ko kuma kawunka zai iya baka takardun makaranta ka je ka yi amfani da su. Suna da wannan badagalan, duk an sani tun ba yau ba. To amma me yasa ba doka ba za ta yi hukunci akan da abin da ya cancanta ba?
To.
So wannan shine abin da nake gaya abin nan alƙalai ku su lura kuma su duba abin da ya cancanta. In maslaha za a yi, a yi maslahan ta inda doka ta cancanta a yi ta.
Na'am.
Amma kada a yi maslaha kan abin da ba shi ne ba. Yawwa.
To honorable, ya za ka ji a ranka yau idan aka ce yau gaskiya ta halinta ya bayyana, jam'iyyar ku ta samu nasara, ya kake kallon a al'amarin zai iya kasancewa misali?
To in Allah ya saka doka ta ba da cewa waziri shine ya ci a sakamakon wannan takardun da aka bayyanar, ba wani abu ba ne ba, alhamdulillahi.
Na'am.
In su ma suna da waɗansu challenges da suke takuransa da shi, su ma sai su shiga kotu su bayyana. Da haka da haka za mu gyara judiciary ɗinmu.
Na'am.
Kullum ana kuka, ana zagi, ana cewa judiciary su ne problem ɗin ƙasar nan. Kowa ka tabo zai shiga maka judiciary su ne problem ɗin ƙasar nan.
Na'am.
Saboda yau in kotu ka je, in baka da galihu za a hukunta ka, amma in kana da galihu to ka wuce matsayin hukuntawa. To dole judiciary ta tsaya ta duba, ta wanke kanta, ta san ta fita daga cikin wannan zarge-zargen da ake mata.
Na'am. Na'am.
In ba haka nan ba ko nan gaba kam ina gani a cikin kotu ma babu kai ƙarshen ta ma ba za ma a rinka zuwa kotun ba, saboda in ka je ma ba abin da za a yi maka.
A honorable, yanzu duniya, idon duniya gaba ɗaya karkata akan Najeriya, musamman tun lokacin bullan waɗannan badakala da kuma yadda aka yi ta tonon sirri da yadda aka ringa kai abubuwa, aka sanya makarantar na a gaba cewa ta fitar da waɗannan takardu da ake nema. A'a, ba za ta fitar ba. Haka dai kotu ta umurce ta, tana so ba ta so, ta fitar da waɗannan takardu.
Ta fitar.
Zuwa yanzu duniya suna kallon Najeriya wani irin kallo yanzu, wani irin kyakkyawan zato, ko kuma wani irin yau idan aka ce an samu koma bayan wani abu, wani irin dariya yau duniya ta yi wa Najeriya dangane da misali abubuwan da suke faruwa yau, a ce har shugaban kasa a ce akwai irin waɗannan abubuwa zarge-zarge a kansa kuma masu ƙarfi?
To ai ba zargi ba ne ba, abin da kullum nake ba fa zargi ba ne ba, tabbataccen abu ne tunda an je makarantar an tabbatar, har rantsuwa an yi,
Ya tabbata kenan. An kuma fitar da takardu.
an ku fito da takardu. Ya wuce zargi. Zargi abin da ake nufi da zargi, abin da ake zargi ba a tabbatar ba.
Ba a tabbatar ba.
To wanga abu ya tabbata, ya tabbata har da rantsuwa, wanda daman kotu abin da take so kenan, a tabbatar, kuma wanda ya tabbatar din ya rantse, kuma an gani kuma gashi.
Na'am.
To duniya ta zuba wa Najeriya ido ne tana kallonta, shi yasa ko wancan karon da ya tafi Amerika ya yi ta ƙoƙarin ya ga shi shugaban ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika ya ƙin ganin sa yayi, saboda abin da ya gani ga badagololin harkan drugs, harkan daidai da ya yi na mugayen ƙwayoyi, ga badagalan kuɗaɗe da aka da suke account ɗin shi da aka yi seizing, ga na certificate.
Muggan ƙwayoyi.
To wani abu ne ya wuce wannan?
Kuma can ana kallon ta matsayin cibiyar demokuraɗiyya na duniya.
Demokradiyya. Kuma gashi ana kallon daman zaɓen da aka yi ma ba a yi shi akan sahihanci ba, wanda ko tsohon abinan chairman na INEC din Attahiru Jega ya fito ya yi magana kuma ya tabbatar da cewa ba a yi zaɓe akan ƙa'ida ba.
Hukumar zaɓe Attahiru Jega. To dama honorable, nasu a ce mun kawo kan magana shi Attahiru Jega. Idan ka kalli wannan al'amari misali na shi batun magana Attahiru Jega da irin kalamin da ya yi na cewa yana ganin ma bai ma kamata a ce ba hurumin shugaban kasa ba ne a ce zai naɗa wato wani jami'in wato zaɓe ko kuma shugaban hukumar zaɓe, saboda za su iya amfani da su.
Zaɓe.
Shin kana ganin wannan maganan ya yi ta a daidai gaba wanda ya kamata a ce tun baya, a ce misali a matsayinsa na farfesa bai kamata a ce ya fito da waɗannan maganganu tun a baya ba? Watakila ba ka ganin akwai wasu ababe wanda sarƙaƙiya ne an gagara bayyana su, sai a yanzu kawai Allah yake matse bakinsu suke faɗa?
Wato mun na daɗe ina maganan nan. Hukumomi sun kai guda uku zuwa huɗu da bai kamata a ce wai shugaban ƙasa na sa baki a ciki ba. Kaga ita zaɓe, ɓangaren zaɓe, ɓangaren judiciary, shari'a, ɓangaren tsaro,
Shari'a. Na'am.
ka gane? Da kuma ɓangaren to ukun da yake nan ɓangaren tsaro.
To.
Ukun nan bai kamata a ce shugaban ƙasa ne ke yi. Sorry, na hudun ɓangaren yaƙi da cin hanci.
Na'am, tattalin da yaƙi da Na'am.
Da zamba. Bai kamata a ce shugaban ƙasa ne ke naɗa su ba. Ya kamata a ce akwai wani independent body da yake gefe ɗaya wanda shi yake zaƙulo ƙwararru jajirtattu wanda suka ba da rekod ɗinsu, wanda rekod ɗinsu ya nuna sun cancanta, suke naɗa su.
Doka. Na'am.
Wanda su independent ne, waɗannan ya kamata suna zaune ne da ginshiƙin ƙafansu daban, wanda babu interference na gwamnati. Yau shugaban ƙasa ya saka a matsayin bannan na tsaro,
Na'am.
sai abin da ya ce maka za ka yi.
Ƙwarai.
Na biyu, in aka saka a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, akwai wajajen da mutanen da za ka je ba za ka isa ka taɓa su ba, saboda su 'yan wankakku ne da mai a gaban shugaban ƙasa.
'Yan lelen. Ƙwarai da gaske.
Na uku, harkan shari'a. In ka naɗa shugaban chief justice ko kuma ka naɗa waƴansu maƙarraban cikin shari'a, ba su da iko, ba su da hurumi, ba su da ikon da za su ce gwamnati ta yi ba daidai ba.
Na'am.
Kullum ƙyar an san shata ne.
Na'am. Kasancewarsa sun da naɗa su aka yi kuma su za su je su kare muradin shi.
Naɗa su aka yi. Maybe ma bai cancanta ba, amma saboda ana so a yi amfani da shi aka naɗa shi.
To.
To hakan sai yake kawo mana matsaloli a harkan shari'a, a harkan tsaro, a harkan yaƙi da zamba da cin hanci da rashawa da sauransu, da hukumar zaɓen.
Cin hanci da rashawa. Na'am.
Hukumar zaɓe ya kamata ce independent ne,
Tun da ce Afirka wannan independent ne.
National Independent Electoral Commission.
A bata ta ci gashin kanta.
A batta ta ci gashin kanta, ta naɗa, in promotion ne ya kawo ka wajen a naɗa ka. Amma ba wai gwamnati ta shugaban ƙasa ya fito ya ce na naɗa wane ba. A'a. In lokacin ka yayi aka duba aka ga matakan da ka hau su daidai, baka abin nan ba, kuma ba a kama ka da wani abu ba, sai a baka.
Na'am.
Amma sai a ɗauko wani daga wata mahukumar sai a zo a bashi INEC a ce ya wakilci INEC.
To amma honorable, wasu 'yan Najeriya sun bayyana jin daɗin su da yadda ita gwamnatin nan ta faro kamun ludayinta, wanda ma suna ganin cewar shi mai girma Wazirin Adamawa da ya haƙuri ya yafe wannan al'amari a bari zuwa nan da shekara 4 alabashi da aka zo watakila ya iya wato in ko kuma a yi yarjejeniya za a yi shekara 4 a bashi ko kuma dai a yi makamantansu. Ba ka ganin cewar watakila wannan magana ta suna kan hanya?
Ka taba gani ana yarjejeniya da wanda ke kan kujerar mulki?
To watakila za a iya fara.
Ai ba a taɓa. Ta ya za ka yi yarjejeniya kai da baka hau ba, kana yarjejeniya da wanda ke kai?
To.
Bayan shi ne wa'annan mutanen da na lissafa maka shi ne yake kula da su, yake da faɗa aji a kansu, kuma su suke riƙe da ƙasar. Ta yaya? Ai babu. Haƙurin shi ne daman in aka je wannan kotun Allah ya isa da ake ciki, in tazartar ta ce su suka ci, shikenan sai mu ja baki mu ce to Allah ya isa. Daman iya ƙarshen ta kenan. Mun bar wa Allah, kuma duniya ta gani mun yi iya ƙoƙarinmu domin mu ƙwato wa 'yan Najeriya hakkinsu da tauye su da aka yi. Menene ɗan Najeriya ma da zai ce zai sa baki ya ce wai da Waziri ya yi haƙuri ya bari? Menene ɗan Najeriya ke jin daɗin shi a gwamnatin nan?
To.
Me ya abin jin daɗin?
Kana da yaƙinin in shi waziri ne waɗannan ababe watakila da za a iya shawo kansu irin matsalar tsadar rayuwa da aka shiga, wasu ma suna kashe kansu, wasu yunwa yana kashe su.
Ai kai ma ka sani Waziri tsohon ɗan kasuwa ne, tsohon ma'aikaci ne, Tsohon wanda ya san tattalin arziki ne, wanda ya riƙe tattalin arzikin nan, ya yi chairing ɗin kwamiti na tattalin arziki lokacin yana vice president.
Mm.
Kuma a lokacin an ga ci gaban da aka samu a yanki a tattalin arziki a lokacin.
Na'am.
Babu wanda zai ce maka ba a yi ba, an yi.
Mm. Na'am.
To in ka ce wannan me suka tsinana yanzu, dala 1,200 da kusan 50 da wani abu, ana neman 1,500 dala take tafiya.
Subhanallah.
A wani hali muke? Me amfaninsa? Me amfanin dala gare mu? Babu policy, babu wani economic policy da suke ƙoƙarin wai fitarwa yadda za su yi reviving ɗin mu ko kuma economic sector ɗinmu, babu.
Mm.
Kaman waɗanda ba su san ma menene suke, kaman kansu a toshe yake ga baki ɗayansu, ba su san ma inda suka dosa ba.
Na'am.
Haka suke tafiyar da mulkin nan. Kawai daman sun zo ne. Kullum ina muku misali da abin da Naja'atu ta faɗa.
Mm.
Ta ce ta same shi one on one, sun yi magana, menene shirinka ga mutanenmu na arewa? Ba ta ma yi maganar Najeriya ba fa, mutanenmu tukuna na arewa. Yake bai da shiri komai. To yanzu daga fara mulkin nan zuwa yanzu, da zaginta ake, waye waye, ƙarya take, menene.
Mm.
Amma yanzu mutanen arewan sun gane cewa babu shirin arewa a cikin tafiyar da mulkin nan, babu.
To.
Babu hanyar tattalin arziki ko kuma wani abin da za a yi. Noman ta ƙara mutuwa, neran da ake ɗan takama da ita ta mutu murus, har an mata kabari, ana shirin binne ta.
Mm-mm.
To me amfanin wannan?
To.
Yau shugaban ƙasa ba za ka iya fitar da policy in kai ya ka ce kai ka karanta economics kuma kai accountant ne.
Mm.
Ka san yadda shige da fice na kuɗi yake. Kana takaman cewa ka tada Lagos daga miliyan kaza ka mai da ita biliyan kaza, ana samun internal generated revenue, kuɗin shiga. To menene a ƙasar ka Najeriya yanzu da ba za ka iya yi ba in tunda ka ce ka iya? Ka yi mana mu gani. Tun da ya hau kullum abubuwa ƙara faɗuwa suke, ƙara lalacewa suke, ƙara koma baya ake, ƙara shiga cikin tsanani ake, da hukuba da rashin samarwa da kuma mutane abun yi.
Mm.
Menene rayuwa? Kaga alamar babu alƙibla a tattare da gwamnatin nan. Ba su san inda suka dosa ba, ba su san waye ba. Appointment ɗin da kake magana, yin su kawai ake yi, wanda shi yaron shugaban ƙasa ko kuma yaron su yan jikin shugaban ƙasan suka ba da, kawai su ake yi.
To.
Kawai bayarwa kawai ake yi, wasu sun cancanta, wasu ba su cancanta ba, kawai iba ake ana zubawa.
Mm. To, amma mm.
So shi yasa za a samu crumble na economic din, saboda yi kawai ake yi, babu duba cancanta.
To amma Honorable, baka tunanin cewa watakila saboda wannan jan kafa da shari'a na yake, watakila shi ya sa ma ba su samu damar misali baza ayyuka da dai makamantansu ba?
Babu zancen wannan. Ai in ka san abin da kake yi, daga zuwanka za ka shimfiɗa policinka, daman kana da blueprint ɗinka, za ka fara aiwatarwa. Ka ba da wata 1 zuwa 2 zuwa 3 ga abin da za ka yi achieving, target on milestone za ka yi.
Mm.
In ka haɗa da wannan, daga zuwa na wata 1 zuwa 3, ina so economic sector a yi reviving ɗinta, ina so a yi abu kaza,
Na'am.
educational sector kaza, security sector kaza.
Mm.
Ai haka ake yi. Shi yasa ake cewa ka zo, in za ka zo mulki, ka zo da blueprint ɗinka, ka san abin da za ka yi. Kada ma a ce wai da ka zo ka manta, kana da su da ka, amma zuwanka mulki ka manta.
Mm. Ya kamata ka zo da jadawali.
Kana nan da jaddawalinka.
Na'am.
Jadawali kuma littafi ne ake bugawa, buga shi ake yi, ba wai abin nan ba.
Mm.
Dukkan manifestos ɗinka komai suna ciki. Na yi alkawari kaza, zan yi kaza. To yanzu ku zo yan cikin gwamnati na ɓangare kaza, ya za a yi muna so mu yi achieving wannan? Ku zo ku zauna a yi brainstorming a kawo. To amma dukansu babu wanda ya kawo wannan al'amari.
Na'am.
To babu zancen shari'a, Da take taɓa wannan abu. Inda gaskiya ake ma a rashin sanin, saboda ya kamata a ce judiciary su duba rashin sanin makamar aiki da su gwamnatin nan suke a kai. Ya kamata ma a ƙara su ƙara tabbatar da su kuma za su wanke kansu su ba da dokar da ya dace a wannan abin domin su sassautawa al'ummar ƙasa.
Na'am. Na'am, to amma honorable, menene ra'ayinka kan gwamnatin tun da ta shigo bayan ta cire tallafin man fetur ta fi fito da tsare-tsare da yawan gaske, wanda daga ciki ma ta fito da batun magana naira a raba gidaje miliyan 15, wato mutum kusan miliyan 60 za su ci gajiyar naira biliyoyin kuɗi aka ware musu. Ga NN Power an ce musu wata 8 ɗinsu ma da aka ba a biya su ba, a bincike da ya nuna za a haɗa a biya su kuɗaɗe ga su nan ta ko ta ina. An ba wa jihohi biliyan 5 5, an ba su kuɗaɗe ga su nan. Ba ka ganin wannan kawai an jefa jin daɗi a cikin zukatan talakawa?
Bari maka misali da Gaza, faɗan da ake yi da Isra'ila.
Na'am. Na'am.
Kaga motocin da Morocco da Egypt suka turo na gudun na tallafi na kaya.
Na'am. Na gani da yawan gaske.
Ka gansu? Ka taɓa ganin mota ɗaya a Najeriya ta tallafi irin wannan ta shiga state?
Wani jiha wai ko kuma wata ƙasa?
Jihar mu Najeriya tsakanin daga federal government ta shiga.
To lallai dai ba mu A'a, ban dai ba.
Ka taɓa gani? Sai dai a baki.
To.
Tun lokacin mulkin Buhari nake ƙalubalantar conditional cash transfer da irin wayannan kuɗaɗe, a ce wai an fidda kuɗaɗe an ware za a tura mutum. Muna da aƙalla mutum miliyan 250 zuwa sama ne a Najeriya.
Na'am.
Miliyan 250 zuwa sama. Ka ce za a ba mu miliyan 6 ne ko miliyan nawa ne?
Na mutane miliyan 60 ɗau gidaje miliyan 15.
Gidaje miliyan 15. Gidaje miliyan 15 ɗin na su wane ne za a ba?
Talakawa ake magana.
Talakawan nan da kake tunani, wallahi ba wanda zai samu. Gidajen 'yan siyasan ne, gidajen masu kuɗin ne kuɗin zai koma.
To.
Talaka kan ai yana can karkara, yana can yana fama da yadda zai masara zai kada masara, amma masaran kada shi take yi. Babu wanda zai je ya ba talaka kuɗi, babu wanda zai je ya kai wa talaka tallafi. Suna nan illa iyaka mutanen na nan na shan wuya, su za su raba kuɗin su, su raba su kwashe.
Na'am.
To shi yasa bai da amfani, gwanda ka fitar da wani program ko wani policy da za ka yi wanda zai tallafa wa ƙasar gabaki ɗaya. In ka yi wannan policy da zai tallafa wa ƙasar gaba ɗaya na yadda za ka gyara tattalin arzikinka, to zai jawo har ƙasa, har talakan da baka san gidansa ba ma, baka san lungun da yake ba ma, zai shafe shi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda suka yi suka ƙuntata wa talaka yanzu na cire tallafin mai, yanzu talaka na ji a jikinsa. Wanda ko da baya bai san meye gwamnati ba, yanzu yana ji a jikinsa. So dole ne ba da kuɗi ko sayan abu da ka ce ka ba da ka raba bai da amfani, bai da tushe, bai da asali, ba hanya ce ta tada tattalin arziki ba, illa iyaka hanya ce ta ƙara kashe al'umma. So dole gwamnati ta sani, ta yi tunanin policy ne da za ta yi wanda zai gyara tattalin arziki. Shine farko,
Na'am.
shine abin da ya kamata ta yi. Wani policy za ta fitar da wanda zai gyara tattalin arziki wanda talakan zai nema zai samu? In har ya tabbata ba su da policy, to gwanda su dawo da subsidy ma, su ce sun yadda za su rinka biyan subsidy a maida man 165 da yadda ake sayan shi da. Ya fi talaka zai amfana, talaka zai ji daɗi, talaka zai samu su albarka.
Honorable, idan na fahimce ka, baka yarda da duk waɗannan tsare-tsare da ita gwamnati ta kawo domin rage al'umma na raɗaɗin talaucin da ake ciki.
To ai babu su ne, illa iyaka ƙara wa al'umma raɗaɗi. Su sani in aka fitar da biliyan 20 aka ce za a tallafa musu, to a jikinsu za a sake iban biliyan 100.
To.
A jikinsu za a sake iban biliyan 100. So wahalan da aka fitar da biliyan 20, sai sun samu wahalan da ya fi na wani linkin ba linkin wanda suke yi da.
Na'am. A Honorable, baga wannan, mu leƙa majalisa, mu je mu kalli irin abubuwan da suke ta faruwa a kwanakin baya. Satin da ya gabata mun ga abin da ya faru lokacin da wato Sanata Ali Ndume ya tashi yake magana, yake ga shi shugaban majalisa Godswill Akpabio cewar akwai ababen da aka yi wanda ana ganin cewar ana yin su ba bisa doka yanda dokar wato tsarin majalisa ta tanadar ba, wanda hakan ya jawo shi shugaban majalisa wato Godswill Akpabio ya dakatar da shi cewar a'a, kaza da kaza, duk dai haka ya zauna, wanda hakan shi kuma ya fusata shi, ya tattara takardun sa ya fita. Amma ya karyata waɗannan zance, ya ce shi ya fita ya je yi sallah ne, wanda duniya da tana ganin cewar fusata yayi ana gani, amma ya fito ya ce zai yi sallah. Shin idan ka ɗauki ɓangaren majalisa da ɓangaren ita a wato fadar shugaban ƙasa, shin ana ganin cewar kaman zarge-zargen da ku 'yan adawa kuka ringa yi a baya na cewar wannan majalisa ɗin za ta iya zamowa sai abin da wato kantace ma an riga an yi, shin ya waɗannan kai kallon zarge-zarge?
To wannan ai shi yasa muke ita buɗe take. Shi yasa muka gaya muku cewa kafin ai abu muna faɗa mu, saboda muna duba, muna yin physical analysis ɗin mu tukunna. Ka gani me ya cancanta ai, menene waɗannan in sun zo za su yi. Lokacin Ahmed Lawan mun faɗa zai kasance ɗan anshin shata na Buhari, duk abin da ya zo za a buga za a tafi, kuma haka aka yi. Kafin nan muka ce muku to in har Akpabio ya sa ya yi imajin yadda suke so ya yi imajin ɗin, to sai ya fi majalisarsa sai ta fi lalacewa bisa ga ta Ahmed Lawan.
Ahmad Lawan.
Saboda me? Saboda shi kafin ma a yi abin nan, shi kawai saboda ya gyara wa kansa, kuma mutum ne wanda an san shi kawai shi harkar kuɗi ne gabansa.
To.
Yau duk abin da aka ce mai zai samu kuɗi, to ko yaya ne kawai zai buga mata sanda ta wuce.
To.
Ko ta yaya ne in ma Najeriya za ta naɗe ne, to zai buga mata kulgin nan ta wuce.
Eh. To lalle.
Doka ko tana da daɗi, ko za ta amfani talaka ko ba za ta amfani talaka ba, za a yi ta. Ka duba wani furuci da ya yi, wai da wani ya ta magana akan cewa ya kamata a sassauta talaka.
Na'am. Mm.
Da har yana maganan cewa wai mai goyon bayan a bar talaka ya yi numfasa
Na'am.
ya ce shi, wanda bai goyon bayan talaka kuma ya numfasa ya ce ba shi ba.
Eh shi eh.
Wannan wani irin jahilcin siyasa ce. Kuma kakkamanta kafin a yi zaɓen akwai inda bayan an yi zaɓen akwai inda aka gan shi a bidiyo yana yadda yake maganan cewa kowane dan majalisa ya turo account ɗinsa za a ba shi kuɗi.
Ta wannan saboda baka ne.
A saboda baka daga baya mai kuɗin da ya cancanta ya ba su nawa ya ba su? Miliyan 2 ne ya ba su ko miliyan na ne? Ka kalli sanata kana bashi miliyan 2.
Ta lokacin sababbi ne, watakila akwai
A'a, sababbi akwai wanda sun girme shi a house ɗin nan.
ƙwarai da gaske. Irin shi Sanata Ali Ndume, ga irin su Danjuma Goje, ga irin su Wamako.
To akwai to akwai dokar da ba su sani ba, akwai abin da ba su sani ba, irin su distinguished senator Danjuma Goje da su Wamakon da su Ali Ndume, su ne ya kamata mutanen da a ce su ne suke riƙe da wannan kujeran.
Mm. Mm. Na'am.
Da su suke riƙe da kujeran nan, billahi la ilaha illa huwa, da tafiyar ko da an ce a bar Asiwaju a kai, da tafiyar mulkin tafi daɗi. Saboda mutane jajirtattu magogaggu wanda suka san menene doka, wanda kuma ba za a musu katsalandam a cikin harkar dokarsu ba, wanda su sun san dokokin.
Kasancewa suna da gogewa. Mm.
Amma ka ɗauko wanda bai ma san harkar dokan ba ma, gwamnan nashin ma ya yi ta ne a birkice, sama da ƙasa, sama da ƙasa, ga allegation kala-kala, har ya gudo ya dawo APC, ya yi wannan, ya yi wannan duka. Haba.
To a Honorable, baga wannan, mu kalli abin da ya shafi wato wannan da aka yi na shugaban kasa da ya kwanan nan, wanda har da ɓangaren ita wato hukumar cin hanci da rashawa wato Olukoyede, wanda wasu suna ganin cewar akwai hanyoyin da aka bi ma ya zo shi wannan kujerar, ana ganin cewar ya saba doka, wanda mun ga wasu sun ɗan ta zanga-zanga, amma dai duk da hakan a ita fadar gwamnati ta yi kunnen uwar shegu, ta bar shi ya shiga cikin wato a Wato ya shiga cikin ofis ɗinsa, wanda kuma ana ganin cewa akwai tsofaffin gwamnoni akalla kusan mutum 25 wanda ana ganin cewa akwai ƙura a kansu, za a iya kakkaɓe su, wanda daga cikin an iya ambato wannan domin ko da lokacin da ya je shan rantsuwa ya ba da misali da shi wato a shugaban majalisa Godswill Akpabio, inda Godswill Akpabio a cikin raha ya ce a'a, ya daina buga misali da shi a wannan lokaci a cikin majalisa aka yi wannan raha din. Shi idan ka kalli wannan al'amari, shin kana ganin cewar akwai fa gwamnoni da yawa wanda ana ganin cewar ya kamata a ce an bincike su, amma kuma suna cikin wannan gwamnati din, wanda wasu ma ministoci ne, wasu ma suna riƙe da manyan kujeru? Shin kana ganin ya aikin zai iya yin aikin abin da ya kamata?
To ai game da abin da na faɗa farko kenan, na ce maka akwai waɗansu hukumomi wanda shugaban ƙasa bai kamata a ce yana sa baki a cikinsu ba.
Ya bar su su yi gashin kansu.
Ya bar su su ci gashin kansu. To amma sakamakon suna daga cikin 'yan gaban goshin shugaban ƙasa, suna daga cikin wanda suka saka shi Asiwaju ya zo ya saci kujeran ya zo.
To.
Dole ba za a taɓa su ba, babu wanda zai ce musu uffan. Za su ci karensu ba babbaka, sai dai in lokaci ya yi da suka yi bore wa shugaban ƙasan cewa akwai naɗe-naɗen da yake yin abun ya yi yawa, baya considering yankinsu, shine nan za ta za musu cune ta dawo kansu.
Za a yi musu cune.
Kuma ana nan ana gab da lokacin za a yi.
Na'am.
Su sani kuma duk wayannan makamin da aka babba su na wakin gadi ne.
Mm. To.
Akwai lokutan da za a yi duk za a kore su, kuma za su yi mamakin sauyin da za a yi.
Mm.
Kuma kuna nan 'yan Najeriya za ku gani, kuma za ku ga sauyin da za a yi. Wani in an yi fatali da shi ba zai ma tsinci kansa ba, kamar yadda Nasiru El-Rufai ya yi.
To.
Wanda da ya ce shi da ya kurarin shi namiji ne, sai aka nuna mai akwai maza gabansa, sai gashi ya dawo yana bibiya.
To. To.
So ya haƙuran da ya ai shi illansa bakinsa ne ya ɗaure shi, cewa ya babu manya arewa, kuma abin da ya kashe shi kenan.
Amma ya ce ya haƙura ai shi kenan, ya ci gaba da harkokinsa. To. Mm. Na'am,
Duk wannan allegation da ake ta kukulla a ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, duk ba su ba ne ba wallahi.
su dai wannan manyan arewan da ya ce babu su.
Su wannan manyan arewan da yake babu su, su ne kai suka ce to bunda babu mu bari mu naɗe hannunmu mu ga kai, tunda kai ka ce kai babban arewa ne ka je.
Na'am.
Shi ma Kwankwaso abin da ya shafe shi kenan ai.
Eh. Na'am, a irin waɗannan.
Eh mana, shi ma ba ya tattara ya faɗa ba.
To. Lalle.
To shi yasa sai aka naɗe hannu aka ƙyale su.
To.
Kuma duk ɗan da ya ce babu babba a gidansu, to zai ga babu babba kuwa.
Mm. To.
Dole ne ka san cewa bin na gaba bin Allah, akwai na gaba da kai, dole ka bi su.
Kuma akwai na gaba da kai.
So ka bi su ne ka samu abin da kake so.
Na'am. Mm.
So yanzu baka ga yana nan yana zagaye-zagaye ba, bashi gaban, bashi jikin Janar Ali Gusau, bashi jikin wannan, bashi jikin wannan.
Eh, an ce ziyara ne, ai ziyara ke ta kai masa na sada zumunci.
Ya to ziyara da bai san da su ba, akwai wulakancin da bai yi ba.
Wataƙila da ayyuka ya masa yawa a matsayinsa na gwamna.
Asha, ana nan dai, muna nan za mu iso wajen.
Ta masu kallon mu, shirin siyasar ba yake wanda yake zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattauna take kasancewa tare da Honorable Aminu Muhammad Makko, wanda ya mana fashin baki dangane da zaman wato a kotun ɗaukar ƙara da suka yi ajiya, suka saurari ƙaran da shi a wato Alhaji Atiku Abubakar tare da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party suka shigar a gabanta domin ƙalubalantar nasarar da wato kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta tabbatar masa da nasarar wato dai na shekarar 2023, inda Honorable ya yi mana fashin baki, inda kuma muka taɓa ɓangaren abin shafi na ɗan mukamai da yadda ake ta yi. Kafin mu je gare ku, a zan dawo ɓangaren Honorable. A Honorable, idan ka kalli a shiga da fitan da ake ta yi da kuma irin da ake zuwa yanzu, ba wanda sunansa yake kan gaba ake jinsa ko ta ina kamar wato a tsohon dan jam'iyyar ku ko kuma dan jam'iyyar ku har yanzu, shi gwamna Nyesom Wike, wanda ministan birnin tarayya Abuja ne. An jiyo irin maganganu da ake ta ya tada waɗannan, ya kori wayancan, a yasa a rushe can. Yanzu kuma ya zo da batun maganan haraji, in dai kai mazaunin birnin tarayya Abuja ne da kamfanoni da menene, tabbas ya ce in kuma mutum ya gagara biya, akwai doka mai tsanani na tara biyan naira 100,000 ko kuma zaman gidan kaso na shekara 3. Da kuma irin yadda yake ƙara tofa, yake ƙara shigar da maganganunsa a cikin jam'iyyar PDP, wanda an jiyo shi yana cewa ita wato a kwamitin amintattu ba ta da hurumi akan tsige batun wane, a batun magatakarda da dai makamantansu.
Me za ka iya cewa tun da ɗan jam'iyyar ku ne?
A tsohon, kamar yadda ka faɗa farko, tsohon ɗan jam'iyyar mu.
Yanzu kun kore shi ne?
A ni dama mutum ai tun kafin zaɓe na riga na cire shi na ajiye shi gefe.
Korarre ne a wajen ka? Eh, korarre ne a wajen ka.
Ba korarre ne, ba ɗan jam'iyya ba ne ba.
To, amma kuma har yanzu yana magana, yana tsoma bakinsa a jam'iyyar ai.
A to ai su kuma wanda suke da alhaki ne da suka bashi yake yin su ne nake ganin laifin su.
Yake ci gaba da amsa sunansa.
Don da ni ne da ina gani to wataƙila da sai da yanzu ya san inda yake
To,
gaskiya.
na'am.
Saboda bai yiwuwa kana cikin jam'iyya ka ci dunduniyarta, ka zalunce ta, ka ha'ince ta, ka yaudare ta, ka munafurce ta da kai kaɗai. Bai yiwuwa. In kana cikin jam'iyya dole ka yi biyayya ga jam'iyya, kuma jam'iyyar nan ita ta maka riga, ta maka wando, ta maka hula, dole ka bi biyayya gare ta.
Na'am.
Amma shi duka ya wulaƙanta waɗannan. So abubuwan da yake maganan haraji, sai da haraji, sai da wannan, haraji ai ƙa'idar doka ce ka biya haraji. Ga wanda bai biyan haraji kenan.
Abu ne tabbatacce dama.
Yawwa, in mutum na biyan haraji kan daman ai ko ina kake ya kamata ka biya haraji.
Ƙwarai da gaske.
Doka ce ta ƙasa ba taka ba.
Na'am.
Amma akwai inda shi ma zai kai da zai riƙe wuyansa, zai sarƙe kansa da kansa da ƙurgiya.
To,
Akwai inda zai kai zai sarƙe kansa da kansa. Muna nan za ka gani za mu kai wajen.
me kake nufi da wannan kalma tun kan mu je wannan rana ɗin? Masu kallo za su kai mana fashin baki akan abin da kake nufi a nan.
Duk hargaginsa da wani ihe-ihensa da wani barazanansa ai bai kai Nasiru ba.
To, tsohon minista Malam Nasiru El-Rufai.
Bai kai shi ba ko? Kuma bai kai shi sanin tsantsenin sanin son yin aikin ba. Shi birkitacce ma irinsa
To.
bai kai Nasiru ba. Amma Nasiru ya san ya bi tunda Nasiru lokacin mulkin abin nan ka duba ka gani hatta da matan shugaban ƙasa sadda doka ta hau kanta. Matan shugaban ƙasa ba sadda doka ta hau kanta.
Ƙwarai da gaske.
Amma shi ya isa, ko wani ministan bai isa ba, ko matar wani ministan bai isa ya je ta ba mahallinta ba, ballantana a ce matar shugaban ƙasa.
Kayanta ba.
So duk wannan hargagi ne yake yana ganin cewa abin nan kuma na baka ɗan ƙanƙanin lokaci za ka neme shi ka rasa a Abuja nan. Za a yi pocketing ɗin shi, za a saka shi a cikin wani akwati a kulle shi, yana nan amma ba zai yi tasiri ba. Nan ba Rivers ba ne ba. Na ji abun da yake yansu policy da yake kawo kamar yadda ya yi a Rivers, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. So nan ba Rivers ba ne ba. Nan na da nata yanayin mutanen, yana da nata da yanayin dokan.
Da mu yanayin muhallinsu.
Yawwa, ba dokan state ba ne ba, dokan federal ne nan. So ba katsalandan zai yi ba.
Amma akwai zarge-zargen da ake ta ana ganin cewar ana ci gaba da amfani da Wike ne watakila ya kuntatawa jam'iyyun adawa, watakila ma shekarar 2027 watakila ya kai ga cewar babu ma ɗan takara jam'iyyar ku ta PDP.
Bai isa ya ce 2027 babu ɗan takara a jam'iyyar PDP ba.
To.
PDP ta fi ƙarfinsa, PDP ta haife shi.
Na'am.
PDP babarsa ce. So bai isa ba,
Na'am.
kuma bai isa ba, bai kai ba. Shi har yanzu shan nono yake a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
To.
So ran da za a yaye shi, ranar za ka gane, za ka san cewa waye Wike.
To. Akwai lokacin yayin yana nan gaba?
A to, da ni ne da na yaye shi tuntuni.
To, wannan muna godiya.
Yawwa.
Bari mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma sai mu ɗara game da ba masu kallon mu dama. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin kun da tattauna na take kasancewa tare da Honorable Aminu Muhammad Mako. Yanzu lokaci ne da yayi da za mu je mu hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Muka sai mu ce a dakace mu. Domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. Bakon namu dai na yau Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda yake ba bako ba ne dukkanin shirye-shiryenmu, yakan yi ƙoƙari domin ansa gayyatar mu a kowane lokaci idan muka tura masa.
To Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bayan ka nuna ra'ayinka dangane da waɗannan rabe-raben kuɗi da abubuwa da kake ganin cewa wannan bai zai haifar da ɗa mai ido ba. Shin waɗannan kuɗaɗe da ake ganin cewa tun da akwai su kuma har za a iya ba da tallafi a siya abinci ko kuma a siya wani abu ko kuma a ji a raba mutane kuɗaɗe har ma da dawo da salarin mutane da ya wannan fa wanda ma an ba da umarni a biya su malaman jami'o albashin watannin su da suka makale. Shin in akwai wannan kuɗin, me ya kamata a yi wa al'ummar Najeriya idan kana ganin cewa wannan ba maslaha ba ne?
Farko abin da za ka duba sai a yi ejecting ɗin kuɗaɗen nan into forex ɗin yadda.
Kafin ka amsa wannan kiran, ga wani kira wajen. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Abdul Fatah Hassan, barka da rana.
To barkanka dai Awwal Abasa faɗaɗa.
Kai da babban bako, wannan babban bako Abdul Fatah dan kishin ƙasa ne wanda kuma ya sani cewa irina irina mun ji daɗin wannan program da ya a gidan wannan TV na Kaftan mai albarka. Yau ya yi mai gida barka da rana, yau mai gida barka da rana ma mai tsada ne.
Na'am, to lallai dai kan.
Ya yi sharhi, ya yi sharhi, ya yi kamanta adalci, ya faɗi bakin gwargwadon fahimtarsa da jam'iyyar PDP kuma da mulkin Tinubu kuma da waye a Bola Ahmed Tinubu.
Na'am.
So farko kamar yadda ka faɗi, suna na Awwal Abbas Faɗaɗa. Na kira waya da birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Na'am.
Abdul Fatah Hassan, wato barin ku kalli ɗan shugaban ƙasar walawala.
To.
Shugaban ƙasar rumba-rumba. Saboda Abdul Fattah Hassan tarihi ba zai manta ba. Gani Fayoni yana daga cikin mutumin da ya fara kalubalantar Tinubu tun da Tinubu ya zama gwamna a jihar Lagos, ake kalubalantar kwalin shi na makaranta. Kai dan jarida ne mai bibiya ne, ka san da wannan.
Na'am.
Ba yau aka fara ba, har ya kai yau gashi Allah ya kaddara ya zama shugaban kasa.
Na'am.
Wato Abdul Fattah, tambayar da nake ma kaina inda na gane cewa Abdul Fattah kwalin Tinubu na rumbarin bani. Yanzu Abdul Fattah Hassan, kai da kake zaune a nan wurin, me yake zaune da kai a nan wurin? Ilimi ne.
Na'am.
Bako da yake sharhi yanzu a nan wurin, kai daga jin maganar shi ka san wanda ya karatu ne, wanda ya samu ilimi ne. Yanzu Abdul Fattah, bari mu maka tambaya yau, bari mu mai tambaya tambaya yau, kai zan ma tambaya.
To bismillah.
Yanzu idan na ce maka Abdul Fattah, da Allah ina sa in je in yi bincike, ka ji labarin a faɗa ya je Gombe, ina neman in je in yi binciken makarantar da kai, don Allah Abdul Fattah, ko abin da zai daga maka hankali?
Ko kaɗan.
Me yasa? Saboda ka san kayi. Me yasa da Alhaji Atiku ya je yana bincika kwalin ne sakamakon shi a wannan jami'a, lauyin Tinubu suka ce ba su yadda ba a ba Alhaji Atiku? Abdul Fattah, anya wannan maganar da gaskiya a cikin ta?
To abun tambaya.
Wanda yake da gaskiya zai shakkan a je a tambayi inda yake da gaskiya?
To gashi nan dai kan.
Sun je Alhaji Atiku Abubakar ya je yana neman a bashi sakamakon karatun da Bola Ahmed Tinubu. Ko wallahi suna cewa kar a fitar. A'a, kai da ka san kayi, me zai baka tsoro? Kamar tambayar da ne maka Abdul Fattah, yanzu ina tambayar ka Abdul Fattah, yanzu ina neman gaba ɗaya rayuwar ka ne na makaranta, kila ma yanzu kana nan da shi a waya ba kawai za ka sakin mun ne kawai yanzu zan gani.
Ƙwarai.
Saboda haka tun a nan gane gurumbarin ba ne, an dawo sunan namiji ya koma mace, sunan waye kuma. Abdul Fattah, alƙalai su daga Allah sai su, kullum muna gaya musu, muna musu kyakkyawan zato, su sani cewa ba wanda yanzu su ne kadai ya rage matalaka a Najeriya. Alƙalai su ji tsoron Allah, su neman matakan nan makoma na gari, saboda da shari'a na gari ne kasa suke tabbata ta aminta. Saboda cewa Bola Ahmed Tinubu abubuwan nan ya faru, Salisu Buhari yana sifika ya karyan karatu, ya ce ya je jami'ar Kanada ne ko ina ne, aka gane rumbarin bani, aka sauke shi, aka kai shi da hukunci, sai da ya tafi gidan yari. Abin da ya faru kwanan nan a bayansa kenan, gwamna ya ci za a rantsar da shi, mataimakin shi ma kwanan shi aka gane rumbarin bani, aka sutula gwamnan nan. Abubuwa da yawa sun faru. Alƙalai duniya tana kallon su, mutanen Najeriya muna kallon su, muna jiran mu ga irin shari'a za su yi, saboda kwalin Tinubu ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba. Jami'a ma ta ce abin da ya mika ma INEC tabbaci cewa ba ya ba wai ne jami'a ba, amma wannan zubar sai inda ya samo shi ba. Haka muka ji a kafafen watsa labari. Daga ƙarshe ina ma wannan kafafa ta alkhairi, babu Allah ya mai shi gida lafiya, Allah ya nuna mana shari'a ta zama ta gaskiya, ai shari'an gaskiya, wanda ya ci zaɓe a bashi, wanda ya rumbarun ba ya ƙara gaba da rumbarun bai.
To muna godiya Awwal Abbas Faɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum assalamu warahmatullah.
To barka da wannan lokaci.
Abdul Fatah tare da babban bako dan kishin ƙasa yana muku barka da rana.
To barkanka dai.
Babban bako ya sharhi bakin gwargwado a duk sadda ya zo yakan kamanta gaskiya. Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
To alhamdulillah Abdul Fatah, babban bako ya yi wata magana wadda ni na ji ma ta shafe ni. Ya nuna cewa ba talaka ba ma masara yake sara ba, masara ya take sare shi. To kaga wannan maganan gaskiya ne. Saboda menene kai ka shuka gonarka kuma an ce baka diba. To kaga ai ta sare ka kenan, tunda waɗanda aka turo su gada gonarka an turo su yi, tunda gonar ta sa aka yi wanga abin. Ko menene ko ina za a kai ne zan iya rantsuwa da wanga abin da ake rena wanda ake mana aikin gwamnati ne. Sai maganar da aka kawo maganar Wike a Abdul Fatah, ni a in ana haka magana domin Allah a saboda Wike ana gabga a kore da a cikin PDP. Saboda mu shugabanninmu manya da ba su san ya kamata su yi ba. Ta ya za a ce kuke da shi jam'iyya, a ce wani na zuwa yana maukaran tsaye har yana ikirari da sunan jam'iyya taku, wai shi ɗanku ne, wai kuma kun yarda. Ai su shugaban jam'iyyar mu ya nuna bai da tsari, bai ma san abin da yake ba, bai san ta kamata ba. Ai ko da wuce ko ya buɗe baki ko ga ya buɗe baki, ya kamata a ce an gada da wata kalar da shi ba, amma manta da menene wuce a cikin PDP. Amma saboda ya samu dama da ɗan uwanki shi ya sa ya batun shi da abin da ya ga dama ya waɗa muna. Sai magana da ke cewa me zai faru da alƙalai suka yanke hukunci, me za mu ji Abdul Fattah? Abin da za mu ji ciwo za mu ji idan suka kasa yanke hukunci na gaskiya. In dai tun warko waɗanda aka hana takara saboda sun yi fojirin ne aka hana su, to ai idan suka yi haka suka yanke hukunci daɗi za mu ji. Mun tabbatar da dimokuraɗiyya za ta zauna da gindin zama, za ta zauna da kawunta. Amma muddin aka yi aka san haka, to mun riga mun san dimokuraɗiyya ta dama an kankare ta, an lalata ta, haka za ta fi da ita. Shi kuma Tinubu ya sani wallahi ko da zai naɗa shugaban hukumar zaɓe nashi na kanshi, in dai muna da rayuwa, in dai wanga mulkin da yake muna haka na ganganci, to in Allah ya ci mun ka da shi. Ko me zai yi duniyar ka, in Allah ya wanga mafita rayuwa sai mun nemi mafita a kan shi.
To muna godiya Abubakar Hausa.
Allah ta ku lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam, Abdul Fatah Hassan, barka da rana.
To barkanka dai.
Sunana Kamis Hussein Adam, kira daga nan jihar Lagos.
To barka da shigowa, ina gudunmawarka?
To Abdul Fatah, mu duba naɗin shugaban hukumar EFCC. To da farko dai 'yan Najeriya dama ba su fito zanga-zanga ba. To saboda dama duk wanda ya kalli yadda tsarin shugaban ƙasar Najeriya ke tafiya yanzu ya san cewar ba wai ya zo don ya yaƙi cin hanci da rashawa ba ne. To, Abdul Fatah, mu duba mutumin nan ya naɗa ministoci daidai har 48. Amma abin da zai ba kowa mamaki shine a cikin 48 ɗin mutum 41 gaba ɗaya suna fuskantar tuhuma akan laifin zambatar 'yan ƙasa da yi wa tattalin ƙasa zagon ƙasa. Da wannan majalisar ministocin ne wai za mutum zai mafarki dama za ka yaƙi hanci da rashawa. Sannan an yi rahoto ya nuna cewa daga 2015 abin da ya kawo yanzu ƙasa ta asara biliyan 2.9. Amma abin da zai kasa mamaki, lokacin shi wannan da aka naɗa shugaban hukumar EFCC na yanzu shi ne sakatare na tsare-tsare na wannan hukuma. Shi tambaye shi a lokacin wani ƙoƙari ya domin ya ga ya dakatar da wannan abu a lokacin da yake sakataren wannan hukuma. Rashin lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Kamis Adam daga jihar Lagos. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To ranki daɗe, barka da shigowa.
Da kai da babban bako.
Na'am, muna godiya.
Yaro wanda makama aiki.
Na'am.
Ba kwamata ba da muke yi a Najeriya.
Lalle fa.
Mun zaɓi shugabanni amma kuma zaɓen tumun dare. Wanda kullum kare jagwalgwala mamu Najeriya take.
Subhanallah.
Talakawa na kuɗa a hannunsu. Amma kuma yanzu da ya tunani sai na ga ba laifin kowa ba ne. Har da laifin mu mutanen Arewa. Saboda akwai lokacin da na ja aka ta je ta sami shi wannan Bola Ahmed Tinubu a wace ƙasa ce na manta ƙasai.
A London ne.
Sai mai magana ya tanadi wa 'yan Arewa.
Bai ba ta ansa komai ba, kuma 'yan arewan nan sun sani, kuma ta je kafafen watsa labarai ta yi cewar Tinubu bai tanadar mamu komi ba, kuma hakikan yana tabbatar mamu, saboda yanzu muna ɗanɗana kuɗa mu, ba 'yan arewa ba ma, duka 'yan Najeriya kowa ya san abin da rayuwar shi take ciki. To don haka ba shugabannin nan ba su da laifi ba, kamar mu da aka ba mu abin da shinkafa mudu ɗaya da taliya muka yi wannan zaɓen. Kuma shi Atiku, abin da muke ce mai, wannan kara da ya kai a kotu sai dai ya yi haƙuri, saboda lalacewar, ai duk ba abin da ya kai mu cikin wannan lalacewar sai alƙalanmu da kotunanmu da suka lalace. Ba gaskiya, inda za a yi gaskiya wallahi tallahi na san za a shigo ma kowa hakin shi, amma ba gaskiya ne a Najeriya, ba mu da ba gaskiya, kowane yaro corruption ya bata mu. To don haka wannan ƙasar sai dai mu bi ta da addu'a, Ubangiji Allah kai mana mafita, Allah kai mana mafita. Kuma next time ai zai dawo shi Tinubu, tunda dai da farawa da iyawa mamadin shugabannin nan za su shiga, za su yi mulkin mutane fiye da miliyan 2, su tsaya su shawara yaya za a shiddo ma 'yan Najeriya talakawa su ji sauƙi. Amma ba wannan, kawai sai dai su haɗo mamu a bincike. Abin da yake nuna maka ba su iya mulkin ba, ba su iya ba wallahi. Da zaɓen wa'annan shugabannin tsaki ka ƙara ka ba irin matasan nan irin wanda kuke hira da shi yanzu. Allah Ubangiji ka kwato mu ƙasar mu Najeriya.
Amin.
Ba dai kwanciyar hankali, ga rashin tsaro, ga ba asibiti, mu ciwo ma ya ishi mutane, ga yunwa. To da me za ji? Allah dai ka kawo mana mafita. Da na ba kula.
Amin.
Dama shi ya ke kuka.
To muna
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
To muna godiya Hajiya Salamatu.
Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Honorable Bala Yusuf ne daga Benue.
To barka da shigowa Honorable. Ina gudumawar ka?
Honorable,
Na'am.
ni abin da nake so yi magana a kai akan maganar bashi da za a karɓa, ba mu san dalilan da za a sa karɓa bashin nan ba. 'Yan Najeriya na cikin radadi a kan ƙarin mai. Ba gaya mana za a gyara refinery ba domin mai ya sauka, abinci ya sauka, ba mu ji komai ba.
A Honorable, sai ka rage sauti akwatin talabijin ka domin yana dawo mana cikin shirin namu.
Yawwa, to bancin wannan kuma akan maganar Atiku. Akan maganar Atiku da ake yi.
Na'am.
Ni na yi imani cewa Allah ne ke ba da mulki. Allah ne ke ba da mulki inda ya ga dama yake yi. In Allah ya nufa Atiku zai yi mulkin nan, wallahi alkalai ba su iya ba ka isa su hana shi ba.
To muna godiya Honorable, maganar naka yana ta yayyankewa, ba ma iya jin ka kai tsaye, tare da fatan zaka sake bugowa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kai ne kira na ƙarshe, daga ina kake kira mu kuma da wa muke tare?
Sunana Isiyaku Dantani Muhammad
Daga ina kake kira mu?
daga birnin Kebbi.
To ina gudumawarka?
A gaskiya gudunmawa ta magana ce ta auren na wannan koke nan da ake ta barazana da surutai da ake cewa wai har yanzu dan PDP ne.
To.
To mu gaskiya a PDP ba mu taɓa samun wanda ya munafuci mu ba irin Wike.
To.
A siyasar Najeriya ba mu taɓa siyasa wasu da a ce wai wani yana cikin wata fati a je a yi lalura sai bayan an ƙare a ce an gan shi an bashi wani babban mukami irin kamar gwamna Abuja haka. So duk wanda ya yi wannan abun baya tare da mu gaskiya.
Na'am.
Ni shine abin nan nawa.
To muna godiya, a gurguje ga wani kira. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a gurguje kai ne kira na ƙarshe.
Kana tare da Coach Ahmad daga Jos.
To Coach Ahmad, a gurguje kana da sakan 35.
Aini magana da zan faɗa shine Mai girma Atiku Abubakar da ya ma ya kula da wannan shari'a din.
Me yasa?
Saboda ba za ta ba da abin da ake so ba, tunda alkalan musulun ga sun lalace.
Subhana.
Kuma ita wannan gwamnati din ta saba ta fara da mugun zare. Da ya yi haƙuri shekara 4 masu zuwa, insha Allah ɗan arewa muna ta mun tara da mashi kuri'a. Da ya yi haƙuri kawai.
To, Coach Ahmad, muna godiya.
Dan gaskiya wannan gwamnatin ta fara da mugun zare, mun ga alama.
Mm. Na'am.
Irin su ke suna cikin wannan gwamnati din, ai mugun zare ne suke saka da shi.
Lalle dai kam.
Da fatan Allah ya taimaka, na gode.
To amin, muna godiya. To a honorable, ka je ji kiraye kiraye 'yan Najeriya daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Me wani tsokaci za ka yi?
To ai ka duba daga cikin duk bayanan da suka yi a game da yadda abin da na faɗa ne suka yi fashin baki a kai domin a irin yadda da shi Wiken abubuwan da yake yi a jam'iyyance da kuma irin yadda ƙasar gwamnatin take tafiyar da mulkinta da kuma irin su judiciary, harkan hukumar abin nan da shari'a, wanda kullum muke musu fatan alkhairi, kuma in shi ne muke ce maka in ba su yi ƙoƙari sun gyara hanyarsu ba, to nan gaba ma ko a hanya aka haɗu da mutum ya ce maka shi lauya ne ma, wani sai ya maka mai mari.
Mm. Shari'a. Mm. Na'am.
Yawwa, so dole a kiyaye wayannan abun nan ɗin. Gaba akwai ɗazu ka min tambaya akan game da hanya za a bi don kuɗaɗen nan yadda ake maimakon a baya.
Wani hanya za a bi a bi waɗannan? Mm.
Kaga kaman abin da nake shi tattalin arziki,
Mm.
kakan duba ka gan menene ya cancanci mutanenka da za ka yi. Yanzu kaga bayan mun ga cire tallafin man nan da ya faru da irin matuƙar wahalhalu da mutane suka shiga ciki, ni da kaina da abokanai na muka abin nan muka yi, muka zauna muka tattauna, muka je China.
Na'am.
Muka je muka zauna da waƴansu investors, muka yi magana da su yaya za mu yi mu kawo wa mutane sauƙin al'amari yanayin man nan da ya faru.
Na'am.
Yanzu akwai kamfanin da muka shigo da shi da ya kawo abubuwan sauyin al'amura a cikin sawwaƙe.
Na'am. Mm.
Mun kawo mashina, keke napep, motoci, buses, duka masu amfani da haske rana wanda za a amfani da su.
Na'am. Mm. Na'am. Eh.
Mashina da keke napep da motocin cajin su za a yi.
Eh.
Ko ba da wutar lantarki ba za ka yi cajin su. Akwai za mu yi basement na solar wanda daga nan za mu samu hasken rana da za mu yi cajin su, za su yi maka tsawon kilomita kaza kafin su yi abin nan.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma mun yi su da mun da muka tabbatar da muka za a yi su da ƙwari da kuma yadda za su jure wa jigila-jigilanmu na ƙasa. Tukunna muka kawo su.
Na'am.
Za mu buɗe assembling plant ɗin a Kano.
Mm. Na'am.
Muna nan muna ta abin nan. So akwai in gwamnati na da fasaha, waɗanda suke cikin gwamnati suna da fasaha, akwai irin waɗannan abubuwan da tun da an cire wannan, ya za a yi a dawo da wannan, a sassauta wannan da wannan, yadda za a sassauta wa mutane.
Mm. Na'am. A maye gurbinsa da wani.
Yanzu mashinan nan da keke napep ɗin nan, ba ruwanka da shan mai, ba ruwanka da sabis ko juye, ba ruwanka.
Ko juye.
Batir ne, akwai station kawai, illa iyaka zai maka aƙalla yini ɗaya ko yini 2 yana maka aiki. In ka tashi kawai za ka zo ka ba da batir ɗinka ne, ka ba da wani abu ko 500 ko 1000, a baka a sa maka wani batir ɗin, ka tafi ka je ka ci gaba da aikinka.
Asa. Na'am.
Wannan kuma za a ci gaba da caja shi.
Na'am. Na'am.
So kaga akwai abubuwa na sauƙi da muke ƙoƙarin kawowa.
Mm.
So amma gwamnati sai ka rasa menene tunaninsu, menene alƙiblarsu, da ba su da tunanin ne, ko kuma ya son zuciya ne, ko kuma kawai suna so su ƙuntata wa talaka ne a kawai burinsu.
Na'am.
So mutane sai ka rasa irin wayannan al'amarin.
Mm.
In har kai daga baya za ka yi tunanin nan, to me yasa su gwamnati ba ta yi ba?
Ƙwarai da gaske. To wannan haka yake a honorable, muna godiya sosai. Masu kallo, ga kiraye-kirayen ku ya ta shigowa, amma ba mu da lokaci saboda halin lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya yi. Kun dai ji muhimmin batu musamman na ƙarshen da shi honorable ya kawo, Musamman suka tashi daga nan suka tafi ƙasar China, suka je suka duba wasu abubuwan da suka dace da al'umman ƙasar nan domin rage musu radadi, wanda su ba gwamnati ba ne, amma dai suna da al'umman da suke wakilta, wanda su dole ne akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda kuma suke jingine da su, wanda su iya samar musu da ababen yi, wanda kuma wannan abun zai shafi kowa da kowa ne, wanda abu ne wanda kowa zai amfana da shi. Tare da fatan wasu ma za su yi koyi dangane da idan su suka kawo keke napep da wasu motoci, wasu ma su tafi su kawo wani irin abu dai, akalla ko da gwamnati ba ta yi ba, al'umma za a rage musu da ita wani ɓangare. Tare da fatan Allah ya taimake mu. Da dokar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon nawa Honorable Aminu Muhammad Makko. Da haka nake fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 don ganin wani sabon shirin. Tare da fatan zamu ni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.